Ƙungiyar One Kano Agenda, wadda ke fafutukar zaman lafiya da ci gaban al'ummar jihar Kano, kan matakin da aka ɗauka na janye jami'an tsaron 'yan sanda daga wajen bikin cikar Najeriya shekaru 65 a Kano, matakin da ta ce ba shi da wani dalili mai ƙarfi. A wani taron manema labarai a Alhamis ɗin nan, ƙungiyar, ta bakin babban daraktan ta Abbas Abdullahi, ya ce abin da ya faru a bikin, musamman janye jami'an 'yan sanda daga wajen taron mintuna 30 kafin farawa ba tare da wani dalili ba, ya nuna cewa akwai manufa siyasa domin kawo rudani da rashin kwanciyar hankali a jihar Kano. Ƙungiyar ta ce yayin da sauran jihohi suka gudanar da bukukuwansu tare da cikakken haɗin gwiwar 'yan sanda, ƙungiyar ta yi zargin cewa Kano ta fuskanci umarni na musamman daga Abuja wanda ya nuna an ware jihar daga tsarin tsaro na ƙasa. Ƙungiyar ta kuma yi kira ga matasa masu kishin zaman lafiya su kasance masu lura tare da jan hankalinsu kada su bari a yi amfani da su wajen siyasantar da al'amuran tsaro. Abbas Yakasai ya ƙara da cewa Kano gida ne na kowa, kuma ya kamata kowa ya tsaya tsayin daka domin kare zaman lafiyarsa. Abbas Abdullahi ya kuma goyi bayan buƙatar gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da ya miƙa wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu buƙatar canja kwamishinan 'yan sandan Kano domin rage tashin hankali da nuna sahihiyar muradin gwamnatin tarayya na tabbatar da zaman lafiya da mutunta dokokin ƙasa.
Matsayinmu na ƙungiya ta One Kano Agenda, muna kira ga gwamnatin tarayya da ta yi bincike na tsanaki, ta duba akan cewa menene ya haifar da haka, kuma ya za a yi maganin ci gaba da gudun ƙara faruwa haka. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, muna kira ga gwamnatin tarayya, shugaban a ƙarƙashin mai girma shugaban ƙasa, da a ƙara dubawa a ga cewa mutanen jihar Kano a kasance wasu masu zaman lafiya, ya kamata a yi musu dukkanin abin da zai kawo musu zaman lafiya. Don haka yayin da shi gwamna da yake zaune a jihar ya ce baya buƙatar aiki da wani, a kawo masu canji, a canza musu domin al'ummar jihar Kano ta zauna lafiya.
Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, DTV Hausa.